Manzan Allah Muhammadu tun ƙahon bayi, salawatu ma'a taslim kama.
To masha Allahu, masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kuma insha Allahu, kamar yadda muke jin karatun na tafiya ba tare da tsaitsayawa ba, za mu so malam ya ci gaba daga inda ya tsaya. Akramakallah, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, muna so mu bayyana dalili ne da yasa Imam Husaini alaihi salam ya zaɓi ya tafi Kufa.
Kufa.
Bai samu dalili, bai ɗauki ya tafi, bai yarda ya zauna cikin Madina ba, ko kuma ya zauna a Makka ba, ko ya tafi Yaman.
Yaman. Kamar yadda
Muka ce dalilin da yasa Imam Husaini alaihi salam ya zaɓe shi saboda yana so ya samar ma kanshi hanya ta biyu ta haƙƙaƙa nasarar shi. Idan baka ƙaddara hanya ta farko ba ta auku ba, ko kuma in za mu yi magana da yaren masu idara a larabce, mu ce shine abin da masu idara suke kira da badili, a Hausa kuma maimako.
Badili,
Muka ce na farko akwai buƙatar mu gano abubuwan da Kufa take da su wanda yasa zai taimaka muna gurin gano me yasa Imam Hussein alaihi salam ya ɗauke ta a matsayin badili ko hanya ta biyu na kaiwa ya zuwa ga
Imam Hussein je hadafi ne, na'am.
Muka ce abu na farko, Kufa wani gari ne da aka assasa shi asasi saboda ya zama hedikwatar sojoji. Babban dalilin da yake nuna haka, Imam Ali alaihi salam da ya tashi yaƙinsa yana ya fito da sojoji ne 700. Amma da ya zo Kufa ya tarar da sojoji 12,000 da suka kama mishi yaƙi. Kaga da zai zo da 700 ya zo. Amma a nan Kufa ɗin, tun da ya zama wani gari ne da an samar da shi saboda ya zama hedikwatar sojojin musulunci, sai ya zama ya samu mayaka guda dubu
na sojawan 12,000, na'am. Kusan sun kusan silinka.
Sinninka. Kaga saboda ya zama, saboda Kufa ɗin wani gari ne na hedikwatar Wannan abu na farko na Kufa.
Hedikwatan sozawa, na'am.
Abu na biyu, abin da suka kira da al-mawqi'ul geography, cewa a Kufa a wannan lokacin wani guri take a cikin duniyar musulunci? Tana ƙarshen ƙasashen musulunci ne ko tana tsakiya? Masana tarihi suke cewa idan muka kalli garin Kufa a wannan lokacin, za mu tara cewa garin Kufa kamar shine cibiyar ƙasashen musulmai. Ita ce wani guri ne da za mu iya cewa menene zuciyar ƙasashen
musulunci, na'am.
Abu na uku, mu kalli abin da suka kira da al-mawqif thaqafi, al-mawqi'
as-saqafi, na'am.
Cewa wayewar mutanen Kufa, cewa mutanen Kufa gari ne da Imam Ali alaihi salam ya riƙa a matsayin hedikwatarsa ta khalifanci. Abubuwan da Imam Ali alaihi salam ya zartar a matsayin shi na shugaba, fil a'ammil agalab, gabaki ɗaya yayi su ne a cikin
A cikin Kufa, na'am.
Sannan Imam Ali alaihi salam da ya tashi tafiya Kufa, ba shi kaɗai ya tafi ba. Sahabban da suke tare da shi na Ansaru da Muhajiruna, wasu su duk sun tashi tare da shi sun koma
Suka bar Makkan suka bi Imam Ali.
suka bar Madinan manzon Allah da Makka suka bi Imam Ali alaihi salam zuwa
Kufa, na'am.
Wanda wannan yana hukunta cewa Kufa za ta iya samun wata wayewa ta musulunci da ba kowace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi za su samu wannan wayewar. Musamman ma in muka kalli badilin da muka ce badilin Imam Hussaini, hanya ta biyu shine ya ruguza wannan gwamnatin ta Banu Umayya. Idan muka kalli wayewar Kufa, mutanen Kufa, za mu ga cewa lalle ta dace da wannan hadafin na Imam Hussaini alaihi salam. Me yasa? Duk a ƙasashen musulmai ba waɗanda suka ce Imam Hussaini zo mu taimake ka in ba Kufa ba.
Wannan yana nuna wayewarsu da sakafarsu da tunanansu ya kai su yi idirakin lalle akwai buƙatar a ruguza Banu Umayya.
Na'am, sun kai ga natijan cewa mulkin Banu Umayya wani mulki ne da
haɗari ne a gurin mu, muna da buƙatar ya zama a kau da shi, wanda ko sauran hadda Madinan Manzon Allah a wannan lokacin tunanin su bai kai ba. Wannan yana nuna ma tunanin mutanen Kufa suna da yana da kaifin tunanin cewa lalle wannan mulkin akwai buƙatar a ruguza shi.
suna da kaifin
Wannan dalili na uku. Dalili na huɗu, mutanen Kufa wani gari ne kamar yadda malaman suka kira shi da markazu muharabati hukumati Sham. Wata cibiya ce da dama sun saba yaƙi da mutanen
Sham.
Sun saba fito na fito da masu gudanarwa. Waɗanda suke gudanarwa a ƙarƙashin mulkin Banu Umayya. Dama mutanen Kufa sun saba da wannan. Na farko, tare da Imam Ali alaihi salam su suka kama mai suka yaƙi Muawiya. Kaga sun saba faɗa da menene?
Na'am, da mutanen Sham kenan, har da akalla dai suna da Suna da tajriba.
Suna da tajriba. Sun san su wane ne mutanen Sham. Na biyu, mutane ne da kafin jurin juya halin Imam Husaini dama sun saba faɗa da masu zalunci a cikin garin Kufa ɗin.
Na'am, wato hatta cikin ƙasansu ba su yarda da
Cikin garin su sun saba faɗa da gwamnatin Banu Umayya ta zalunci. Bayan shahadar Imam Husaini, suwa suka yi faɗace-faɗace akan kawar da Banu Umayya? Za ka ga cewa mutanen Kufa suna gaba. Saboda haka imtiyazi na huɗu na Kufa, daga cikin abin da Kufa take ɓanta da shi shine sun saba faɗa da mutanen Sham. Sun saba fito na fito da masu gudanarwar Banu Umayya. Saboda haka lokacin da Imam Husaini yana so ya kawar da su, zai je zai su yi wani aiki ne da dama su sun saba da shi.
Na'am, dole yana da bukatan waɗansu mutane da suka sa aiki.
Wannan Malam Mustapha, za ka kai su ya zuwa ga natija. Dalili na uku abu shine abin da suka kira da huzuri muhibbi Ahlul Bait alaihi salam. Cewa Kufa tana ɗauke da masoya iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne yake rudar salafawan da suke cewa wai 'yan Shi'a suka kashe Imam Husaini. Lala.
Sosai.
Malam Mustapha, akwai bambanci tsakanin Shi'a da kuma masoyi. Shi'a daban, masoyi daban.
masoyi kuma
Darajar masoyi ƙasa take da darajar Shi'a. Jawi mafi yawan mutanen Kufa ba wai Shi'ar Ahlul Baiti ba ne, yan uwa. Masoya Ahlul Baiti ne.
Na'am, su masoya ne.
Masoya ne, ba Shi'a ba ne. Bambanci na farko, Shi'a lazimi ne. Za mu iya cewa Shi'a wani mutum ne da ya yarda ya ba da ran shi sakamakon Ahlul Baiti. Wani mutum ne da ya yarda zance da ayyukan shi iya gwargwado ya zama sun dace da koyarwar Ahlul Baiti alaihi salam.
Ya kamanta su da
Masoyi kuma saboda Shi'a me yake nufi? Mabiyi.
Na'am, mabiyi ne.
Ko ɗan gane kashenin wane. Masoyi shi kuma ba yana nufin ɗan wani zai iya yiwa wata rana ina son Malam Mustapha, amma bai zama yanzu lalle lokacin da za a halbo mu Malam Mustapha bullet ya zama na iya karawa saboda Malam Mustapha ba. La.
Kuma zai kasance wala Allah saboda wani abu ne kuke so na, to kuma akwai waɗansu abubuwa da gare ni waɗanda ba kwa son su.
Malam Mustapha, ko da ma ina son komai naka, matuƙar ni ba ne dan gani kashe ninka ba ne, za a iya kawo a bullet ya zo in ce wallahi Allah ya sani ina son Malam Mustapha, ba zan iya ba shi rayuwa ta maimakona ba.
Amma dai
Mutanen Kufa, insafi kuma za mu tabbatar masoya ne, ba Shi'a ba ne, yan uwa. Akwai buƙatar masu cewa wai 'yan Kufa da su suka kashe Imam Husaini, akwai buƙatar ya tabbatar Kufa Shi'a ne. Malam Mustapha, a dunkule, cewa Kufa wani gari ne da yake son iyalan gidan Manzon Allah.
To yanzu wannan maganar da kuke na cewa su masoyan Ahlul Baiti ne ba Shi'a ba, afuwan malam, wannan bainal qausain. To yanzu kamar yanzu wani zai iya ya hukunta waɗancan na wancan zamani da na waɗannan zamani, zai yi haka nan?
Ko a wannan zamanin Shi'a daban, masoya daban, Malam
Na'am, kamar misali sai mu ce ku mutanen Shi'an Kufa yanzu ba 'yan Shi'a ba ne.
La la la, wani kasan lokaci suna wannan mugalada. Yanzu ɗauki misali Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Na'am.
In ana magana za ka ga mutanen mutum da yanzu sun ga Iran Shi'a ne, sai suka ɗauka tun azal Iraniyawa menene?
Na'am. 'Yan Shi'a ne.
Shi'a ne.
Na'am.
Saboda haka za su iya cewa Iraniyawa suka ƙirƙiri Shi'a.
Na'am.
Alhali yaushe Shi'a ta tafi Iran?
Na'am.
Yaushe aka fara Shi'anci?
Abin nan Tanzania ma an tabbatar ta riga yi abin nan tana da shi'anci da jimawa kafin nan ta zamanto abin nan.
Yawwa, kaga wannan wani lokaci akan yi mugalada.
Mhm, mhm.
Kufa a wancan lokacin ta bambanta da Kufa a wannan lokacin.
Mhm.
Za ka iya zuwa yanzu ka ce Kufa yanzu duk 'yan Shi'a ne, amma da gaske wancan lokacin Kufa duka 'yan Shi'a ne?
Na'am. Duka 'yan Shi'a ne. Na'am.
Koko yaya?
Mhm.
Kaga wasu ƙadiyoyi ne guda biyu, akwai buƙatar ka zaman kanshi yake.
Na'am. Kowanne zaman kanta take. Na'am.
Saboda haka Kufa a wancan lokaci gari ne na masoya.
Mhm.
Shi yasa waɗanda suka tada cewa a taimaki Imam Hussein, asasin waɗanda suka tada wannan matsala ɗin taimakon Imam Hussein Shi'a ne.
Na'am. Mhm.
Da ya zama garin Kufa ɗin gari ne na masoya, sai ya zama duka garin sun karɓi wannan ra'ayin nasu cewa eh lalle akwai buƙatar Imam Hussein ya zo, a shirye muke mu ba shi gudunmuwa.
Na'am. Mu ba shi gudunmawa.
Ta yadda har da 'yan adawa sun ga cewa wasu daga cikinsu lalle akwai buƙatar tunda mutane sun tafi mu ma mu tafi.
Na'am. Na'am.
Sannan daga cikin abin da yake tabbatar da cewa Kufa gari ne na masoya, kamar yadda malaman tarihi suke ishara da nuni, Ibn Ziyad za a tura sojoji su yaƙi Imam Hussaini mutum 1000, amma za ka tarar mutum 1000 kila mutum 300 suka tafi Karbala, saura duk sun gudu.
Mhm. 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 Na'am.
Ba za su iya zuwa su ba Imam Hussaini alaihi salam rayuwarsu ba, saboda ba su kai matsayin su ba Shi'a ba ne, masoya ne, amma kuma ba za su iya yaƙar shi ba.
Na'am. Su ba Shi'a ba. Na'am. Na'am.
Saboda haka in suka fito cikin gari, wannan yayi nan, wancan shi nan, wancan shi nan, maimakon runduna 1000 ta tafi a Karbala, sai ka tarar runduna menene sojoji mutum 300 suke zuwa, 700 maulana kowa ya kama gaban shi.
Sai ta watse. Astaghfir.
Malam Mustapha, idan muka kalli waɗannan abubuwan guda biyar,
Na'am.
za mu iya cewa idan badili na Imam Hussaini alaihi salam shine ya kawar da Banu Umayya, ba wani gari da ya dace Imam Hussaini alaihi salam ya tafi ba Kufa ba,
Mhm. Tabbas.
saboda su kaɗai ne za su iya kama mishi yayi wannan aiki din.
Na'am.
Sannan dalili na shidda na zaɓar Kufa shine mutanen Kufa su kaɗai suka gayyata Imam Hussaini, sauran garuruwa ba su gayyace shi ba.
Mhm. Akan shi ya zo su ba shi gudun. Na'am.
Idan ka tattara waɗannan abubuwa guda shidda a bisa ilimin idara,
Na'am. Mhm.
yana hukunta cewa lallai Imam Hussaini alaihi salam ya tafi Kufa,
Na'am.
saboda Kufa ce za ta samun mishi da wannan badili.
Mhm.
Badili dama a ilimin idara zai iya dama ana aje shi ne abinda muke ce ma ko ta kwana.
Na'am, shi dama jiran yake yi.
Idan yanzu a shahada ba ta yiwu ba na zama shahidi, la aƙalla ina da badili.
Na'am. Na'am.
Saboda haka bari in tafi Kufa, kaɗa an na sani za a kashe ni, amma a bisa ƙaddara, a ƙaddara ban yi shahada ba, ban yi shahada ba, ya za a yi in rukuce gwamnatin Banu Umayya?
Shahadar ba ta kasance wannan lokacin ba.
Ina da buƙatar mutanen da za su yi min aiki.
Na'am. To kuma mutanen Kufa za.
Ba wani gari da ya dace ya min wannan aiki in ba Kufa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Imam Hussein alaihi salam ya zaɓi Kufa ne a matsayin badili
Na'am.
wanda zai kai shi ya zuwa ga hadafin shi.
Na'am.
Ba wani mutumin da ya karanta idara da zai ce wannan zaɓin nashi ba hikima a ciki. Babu, Malam Mustapha.
Na'am. Mhm.
Saboda sifofin wannan garin ne kawai yake da sifofin da za su iya kama mishi ya cimma wannan nasara ɗin.
Ya kai ma. Na'am.
Wannan me matsala Imam Hussein ya zaɓe?
Na'am. Kamar idara yana nuhin ilimin gudanarwa.
Gudanarwa.
Na'am, saboda na'am.
Eh, ilimin gudanarwa. Maulana, kuskure ne yanzu ina da hadafi ina so in yi in cin mishi, wai kawai in tafi zuwa hanya ɗaya.
Mhm. Mhm.
Mutanen da suka san idara za su ci wannan bai san me yake yi ba, saboda wannan hanyar bai zama lalle ka ci nasara a kanta ba.
Dole mu. Mhm, mhm.
Amma a bisa kaddara akwai, shi yasa ilimin idara akwai fardiyat. Za ka kaddara idan kaza ya auku zan magance shi da kaza, idan kaza ya auku zan auku da kaza.
Na'am. In kazan kuma ya kasance to kuma kaza ne. Na'am.
Wannan hanyar da ina da buƙatar ya zama ina da bada'il, ina da wasu hanyoyi. Idan zan buɗe gidan TV a cikin Najeriya, gwamnati ta ƙi bani haɗin kai.
Mhm.
Kaga in ya zama ban da badili shikenan hadafi na duka ya ruguje, Malam Mustapha.
Na'am. Ya ruguje daga nan.
Amma in ya zama ina da badili Nijar ne, idan gwamnatin Najeriya bata bani haɗin kai ba sai in yi Nijar.
Na'am. Mhm.
Wannan a dunkule a taƙaice Kufa badili ne.
Na'am.
Imam Husaini ya tafi Kufa ne saboda hanyar shi ta biyu ta cimma hadafofin shi, wanda hanya ta biyu ta cimma hadafofin shi shine ya ruguza gwamnatin Banu Umayya.
Na'am.
Suwa za su kama mishi?
Dole sai mutanen Kufa.
Mutanen da suke suna da sharuɗa za su iya yin wannan aikin. A lissafin Imam Husaini cewa yanzu mu kaddara mutanen Kufa su bani haɗin kai, wannan yake nuna zan iya galaba akan gwamnatin Banu Umayya.
Na'am. Tabbas.
Saboda haka hankali na hukuntawa ya ɗauke shi a matsayin badili. Imam Husaini kaɗa'an ya san zai yi shahada, kuma shahada ita ce hanya ta farko ta haƙƙaƙa al'amuran shi, amma a bisa ƙa'idar ta gudanarwa yana da buƙatar badili, hanya ta biyu.
Na'am.
Idan ban cimma nasara ba hanya ta farko, akwai hanya ta biyu zan cimma nasara.
To akwai hanya ta biyu.
Me matsala a wannan ya ɗauki Kufa?
Sosai. Balma shi ya dacewa ma ya yi, shi ne mafi dacewa.
Shi ne harkar idara.
Kenan in sanda kuka kawo waɗannan misalsalai, abin da ni na fahimta a cikin wannan maganan cewa Yazidu kar Imam Hussein ya je Kufa tunda mutanen Kufa su suka yi kaza, su suka yi kaza, kuma su suka kashe mishi mahaifin shi. Kenan wala'alla kasantuwar ya fahimci cewa Imam Hussein zai samun gudunmuwa daga mutanen Kufa ne.
Yazidu ya san cewa matuƙar mutanen Kufa suka yarda Imam Husaini ya shiga Kufa, kuma mutanen Kufa suka ba shi haɗin kai, gwamnatin shi tana under attack, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am. Kenan ma shi yasa suka tare Imam Hussein tun a hanya.
Akwai buƙatar, shi yasa ba su bari ya je Kufa ba.
Na'am.
Akwai buƙatar tun kafin a Madina ya kama hanya a yi ta samai shakku kar ya ga menene ɗauki Kufa a matsayin badili.
Na'am.
Akwai buƙatar a sami shi shakku.
Sosai.
Wa illa sun san in suka ba shi haɗin kai, kuma babban dalilin da yake nuna haka, lokacin da Mukhtar ya zo ya kafa gwamnatin shi, suwa suka kashe Ibn Ziyad, suwa suka kashe duk wani mutumi da yake da hannu a yakar Imam Hussein alaihi salam?
Mutanen Kufa ne.
Mutanen Kufa ne.
Na'am.
Saboda haka wani abu ne lissafi a duniyance, a idarance, hankali na hukunta Imam Husaini ya zaɓi Kufa. Kuma zaɓar Kufa iya gudanarwa ne a matsayin badili na biyu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Malam Mustapha, a dunkule, waɗannan sahabban da suka ba da shawarwari, ko da muƙaddara da karan kansu suka ba da shawara ba za su aka yi ba, wannan yana nuna cewa ba su hango abin da Imam Husaini alaihi salam ya hango ba.
Na'am. Hussein alaihi salam ya hango ba. Na'am.
Saboda duk garuruwan da suke ba Imam Husaini alaihi salam ba wanda zai zama wannan badili din. Babu, ba wanda ya cika sharuɗan da zai zama wannan badili din.
Duk da akwai 'yan shi'a a waɗancan garuruwan kenan.
Akwai 'yan shi'a a cikin waɗannan garuruwan, amma ba su cika sharuɗan da za su iya kama mishi wannan aikin ba.
Na'am. To masha Allah.
Wannan a dunkule a taƙaice. Dalili na farko, in muka ɗauki Allah ya ce, annabi ya ce, shine alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ce je ka Kufa.
Ya ce na'am. Na'am.
A idarance za mu ce Imam Husaini ya ɗauki Kufa ne a matsayin badili.
Badil. Na'am.
Wannan a dunkule a takaitar takaitawa, Malam Mustapha.
Lalle ina jin insha Allahu masu kallon mu wannan amsan tambaya ta fito ga hili insha Allah in dai kuna tare da mu. To sai tambaya ta biyu da zan wajaha ma malam ita ce, misali maganganun da a karatun da ya gabata mun ji Wahabiyawa suna cewa a wannan juyin juhalin Imam Husaini ba wani maslaha na duniya da ko kuma na lahira a cikin shi. Shin wannan maganan ta tabbata ko kuma a'a, irin dai irin maganganun da aka saba faɗi ne na shaci faɗi?
Malam Mustapha, insafi da adalci, duk mutumin da ya bibiyi darussan da muka yi a wannan shirin na juyin juyin halin Imam Husaini alaihi salam daga farkon shi zuwa yanzu, zai fahimci cewa wannan maganar da ta'abirin wani malami, wani zantuka ne da ba sa fitowa bakin kowa sai mutumin da dama ya samu asali daga gidan Banu Umayya, ko dai jinin Banu Umayya yake gudana a cikin shi, ko kuma wani mutum ne da ya rayu a Sham irin su Ibn Taimiyya Maulana, da ya zama cewa tasirin umayyancin bai gushe ba a cikin zukatansu ko wannan ta'assubancin na Banu Umayya.
Imam Hussein, na'am. Na'am. Na'am.
Wa illa Bayan da za a yi abin da ba maslahar lahira da duniya a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ta aiko da mala'iku saboda shi. Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba kat'an.
Bayan da za a yi abin da ba maslaha addini a ciki, ba ta duniya a cikin, manzon Allah duk lokacin da aka ba shi labari a kai ya yi kuka. Bayan da za a yi abin da ba maslaha addini da ta lahira a ciki, manzon Allah ya ce kama hanya ka tafi zuwa wannan.
Ka je Kufa.
Bayan da za a yi abin da ba maslaha addini da ta lahira a ciki, manzon Allah bayan an shahadantar da su Imam Husaini alaihi salam ya zo yana kwashe jinin su kamar yadda muka karanta a hadisai. Bayan da za a yi abin da ba maslaha a ciki, Allah ya saukar da ayoyi masu isharar abin da aka yi ba a kyauta ba, kamar yadda za mu karanta nan gaba, kamar yadda ya yi a lokacin Imam Husaini alaihi salam.
Assalam, na'am.
Bayan da za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni ne zan kashe 70,000 kamar yadda muka karanta Saboda Imam Husaini alaihi salam, 70,000 wa 70,000.
70.
Amma Malam Mustapha, bari mu zo duk da wannan izafa ɗin, duk da wannan bayanin da muka yi, bari mu zo mu kai wani ƙarin bayani. Cewa Malam Mustapha, na farko akwai bambanci tsakanin sauke takalifi da kuma yanzu ni na samar da natija. La aƙalla muƙaddara ba wata natija ta duniya da salafawa suka gani a wannan juyin juya
hali na Imamu Hussein kenan.
Amma Imam Husaini takalifi yake saukewa. Abin da ya wajaba akan shi ya sauke takalifi, kuma ya sauke. Wannan na farko. Abu na biyu, Malam Mustapha, cewa su suna kallon shugabancin Yazidu ne ko kuma abin da ya auku ne a matsayin siyasa ta duniya, wanda ya kamata su kalli cewa da gaske akwai siyasa ta duniya a ciki, amma addini shine asasi. Cewa a bisa nizami na siyasar musulunci ba mu da wani abu sunan shi waliyul ahad, shugaba mai jiran gado. Ba mu da wani da ma'anar uba ya saɗan shi.
Na'am, a musulunce kenan.
Ba mu da wani abu mai suna cewa yanzu gudanarwar musulunci ta zama gudanarwa ta gado. Wannan bid'a ce aka kawo a cikin al'ummar
musulunci, na'am.
Idan ya zama cewa wannan abin bid'a ne, maslahar addini shine al'ummar musulmi su kama bakin shi su yi shiru, ko kuma shine la aƙalla wannan bid'ar da aka samar su sauke takalifin su su ce wannan bid'a ce.
su nuna ma Duniya cewa wannan bid'a ce.
Kuma ba mu yarda ba. Wannan na farko. Na biyu, muka kau da kai ga cewa shugabancin bid'a ne, mu zo mu kalli Yazidu mu gani ya cika sharuɗan zama shugaba ko bai cika ba. A ƙa'idar sharuɗan da ya kamata shugaba ya cika kafin ya zama shugaban al'umman musulmi, Yazidu ya cika ko bai cika?
Ko bai cika ba, na'am.
Kaga bai cika ba. Imam Husaini alaihi salam itikadin shi shine idan na yi ma Yazidu mubaya'a, wannan yana nufin na yi samar, na yi sayinin, nasa hannu a kan wannan bid'ar da Mu'awiya ya assasa.
Ya ƙirƙira,
Allama Albani ya ce bid'a ce, zan kawo zancen shi. Wannan bid'ar da Mu'awiya ya assasa ta sa Yazidu shugaba, Imam Husaini ya tabbatar da ita.
Na'am, kuma al'umma ba za su fahimci cewa akwai kuskure ba abadan.
Imam Husaini zai taimaka gurin rufe bakin al'umma. Kana fara magana za a ce ka kai dan manzon Allah ne. Kai kafi kowa sanin biɗa, shugaban samarin aljanna. Da biɗa ce da ya faɗi.
Dan faɗi mata Zahara ne.
Maulana da ta'abirin wani mawaƙi yake cewa menene? Kana Jibrilu khadiman li abihi. Jibrilu khadimin kakansu ne.
Saboda haka babban sa hannu da tafiyar da wannan biɗa din shine shurin Imam Husaini alaihi.
Kenan in ban manta ba, a cikin karatukan da ya gabata kun yi ishara, shi yasa Yazidu ya ce a yi ƙoƙari a amsan mishi Mubaya'an Imam Hussein.
Ta kowace hanya. Ta kowace hanya, saboda bai Imam Husaini yana nufin wannan biɗar da sunan addinin Musulunci ta samu muhallin zama, Malam Mustapha. Na biyu, yi ma Yazidu mubaya'a yana nuna cewa al'umma ya yi ma khalifancin Yazidu a matsayin shi na mashayin giya mai wasa da karnuka, birai, wawa ila akiril ka'ima, shi ma ya sami shi hannu, ta yadda duk wani da za a dora ma mutane da sunan shugaba, in ya cika sifofin shi, su malamai suka fara magana, za a ce kakan Imam Husaini ne. Malam Mustapha, dan Allah dan Annabi, maslahar addini tana hukunta Imam Husaini alaihi salam ya yi shuru, biɗar nan ta tabbata, ya zama shi ya bata, ya sama mata muhallin zama. Shugaba irin Yazidu mai waɗannan sifofin ya hau kujerar mulki da sunan addini, ko kuma maslaha addini tana hukunta la akalla Imam Husaini ya ce wannan ba daidai ba ne.
Lalle maslahan addini, hatta da ba Imam Hussein alaihi salam ba, mutanenmu irin wanda suke da kulawa da addini za ku iske ba za su yarda da wannan ba. Ba gashi mun muna ji ana magana duk abin da wannan biɗa ne ba za mu yi ba.
Maulana, yanzu su kansu salafiya babban hannun su da gurin shi, musamman a guraren mu da suka sa Izalatul Biɗa, Maulana, Duk me suke yi ne?
Wa Iqamatus Sunna.
Biɗar ne suke kaudawa. Ya kuma sun dawo ga Imam abin su ɗauki Imam Hussein alaihi salam a matsayin shugaba na kawar da biɗa, sai aka dawo ana cewa bai kawo komai ba sai bala'i, Maulana.
Kuma ga biɗa babba. Astaghfiruka ya
Wallahi Maulana, ban san wace biɗa suke kawarwa ba.
Na'am, to sai dai ya zama sunna.
Shugabancin Yazidu biɗa ne.
Sai ya zama sunna ce ake kauda gaskiya.
Yanzu za ka ga haka bayan Allah sun gina kabarukan danginsu da 'yan uwansu, sun yi musu gina. Wasu salafan ba zuwa suke suna rugujewa ba?
Sosai.
In kai magana su ce menene? Biɗa suke karwa.
Biɗa ce, na'am.
Amma Imam Hussein ya kawar da biya, an cewa maslaha addini ba ta lahira a ciki. Biɗar su ce su in sun kawar. Yanzu mutumin da ya gina kabarin baban shi ya mishi gini, shi da suka ruguje, Maulana, shi su suka kawo mu addinin Musulunci maslaha, Maulana.
Na'am, to ai su ya ma huce biɗa, su sun shiga gonar da ma ba ta su ba.
Allah karim. Wallahi Maulana, bare ma da gaske wannan ginin biɗa ne ko ba biɗa ba ne, Malam Mustafa? Allah, akwai buƙatar su san biɗa kafin menene su kawar da biɗa. Allah karim, Malam Mustafa.
Insha
A dunkule, wannan yana nuna cewa Imam Husaini alaihi salam a matsayin shi na musulmi da Allah ya ɗora mai nauyin umarni da ma'arufi da hani da almunkari, kada ya yarda da hukuncin shugabancin Yazid dan Muawiya. Kuma rashin yarda akwai maslahar addini a ciki. Wala Allah wani zai ce, amma ya aka yi shugabancin Yazidu ya zama biɗa? Bari mu zo mu yi tiryan tiryan.
In dai zai yi cikin minti 2.
Minti 2 ba zai yi ba, Malam Mustapha, a cikin minti 2 ba.
To kuma To insha Allah.
Amma la mushkila, a zama na gaba za mu iya farawa, a zama na gaba sai mu kammala. Na farko asasi, yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi ishara a darussan da suka gabata na Ashura, cewa mulkin da aka ɗora Yazidu a kai mulki ne na kama karya, ba wai khalifanci aka ɗaura shi ba. Za a haska muna wannan hadisin da mun karanta shi a zaman da ya gabata, ko haska muna ibara. Yake cewa alhadithu alladhi akhrajahu Ahmad wa ashabu sunan wa sahahahu Ibn Hibban wa ghayruhu min hadithi Safina أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخلافة بعدي 30 سنة ثم تصير ملكا عضودا. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa hadisin da Ahmad ya ruwaita, marubuta sunan suka ruwaita, sannan Ibn Hibban da wasu daga cikin malaman hadisi suka inganta wannan hadisin, cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khalifanci a bayana Shekara 30 ne. Bayan shekara 30 za a samu mulki na zalunci.
Na'am.
Idan muka zo muka lissafa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mulkin Muawiya yana cikin shekaru 30 ne Ko baya ciki.
ko baya ciki? Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa baya ciki. Za a haska mana ibarar shi. Yake cewa al-khilafa ba'di 30 sana, za a haska mana, thumma takunu mulkan لأن 30 سنة لم يكن فيها إلا الخلفاء الأربعة وأيام الحسن Ibn Ali.
bin Ali.
Cewa khalifanci a bayana shekara 30 ne, sannan ta koma mulkin zalunci. Ya ce me yasa? Ya ce saboda wannan shekara 30 in ka lissafa su, halifancin wa za ka tarar?
Na'am, halifofi huɗu.
Halifofi guda huɗu da kwanakin Imam Hassan alaihi salam. Wane ne farkon sarki a musulunci?
Muawiya bin Abi Sufyan kuma.
Yazidu da ya dora shi, mi ya ɗora Yazidu?
Na'am, Ya aza shi sarauta ne.
Mulki ya ɗora shi.
Na'am.
Wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala idan muna da lokaci za mu kawo zantukan Allama Albani. Amma kafin wannan ba laifi mu haska masdarin da na ɗauko wannan magana ɗin. Za a haska mana Fathul Bari sharhu Sahihul Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al Asqalani a Shafi'i, wafatin sa shekara ta 852, bugun Darul Ma'arifa Beirut, ta hakikin Muhibbuddin al-Khatib, juz'i na 13, shafi na 212. Idan bamu da lokaci, zama mai zuwa za mu tashi magana Allama Albani cewa wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Idan ya inganta, wane ne farkon sarki? Insha Allah subhanahu wa ta'ala masu kallon mu sun bi mu bashi.
To, insha Allah. To insha Allahu kenan, insha Allah masu kallon mu, mun bi malam bashin wannan ta hakikin wannan hadisi a zama mai zuwa. Kuma insha Allahu kamar yadda aka saba za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a jira mu insha Allah.
A natse El-Zakzaky baya gaggawa. Allah.